Sashi banda annabi wai wa Allah ya ce ma ya ce kira. Na san babu kowa sai kai cikin sha'anina. Ya Rabbana, da sunanka zan fara waƙe na. Na tabbata sai ka so zan buɗe bakina. Ina so a yau kalamance in ka saƙona abun masoya ba mai Allahu wannan sai kai. Maganin halitta mai kyauta yaran gida roƙona sai zaman mai katari cikin duka harkokina cikin sha'anin da ba Allah inda da sa kaina yawon ƙarshe nake nema Allah ku kai mun dan kai. Assalamu alaikum Qasim, ina son ka al-Muqtari wanda ka ba alqur'ani ka fara yin tafsiri Kausar bara na Allah wajen tafiya ga sauri duk sauran ka da mai jera kafin ka kyauta. Nurul huda barun nada na sallama kuma na jinjina wa Rasulullah mai shawara da sahabi sha ambato na ɗan Allah ga rawani ga ƙarfi. Zato shi ɗan Aminatu ya kai. Annabin mu ko ya kwanta zuciyarsa ba ta bacci. Tuna a cikin kogo ya yi magana da kumurci. Sannu sannu dai manzan Allah an gwaggwada kuma kaci. Kaya na addinin Allah ka rarraba kuma ya kai. Cikin hanya waiwa kamacin namu bai karɓa ba. Na matsayin nuna yau wanda na bai sama ba. Ulul azumi min rusuli ba wanda bai karɓa ba. Ko lahira a wajen ceto su za su ce mana sai kai. Sahibul judi wal karmi na gaida mai alfarwa. Waje ya zo zo karɗe ya kira ka mai tabarwa. Annabi na ne za ya wuce da bai karatun takawa. Maganar kowa ta kare yau ne wa aiki sai kai. Ina da uwa bakin murhuwa zai zuba mani kaya. Gidan wujudi suturtacce kai ke saka mana kaya. In ban da wankar Rasulullah ina za mu je gunguya. Ko lahira ba mai ceto ya ɗan Amina sai kai. Saboda manka Rasulullah sai a dinga man alfarma. Wani rasul ya ke cewa na duba wannan girma. Ya shugaba nuna ungode ni ma alaibin cewa cikin shani da na san babu kowa sai kai. Cikin shani na annabi na san babu kowa sai kai. Cikin shani na annabi na san babu kowa sai kai. Tafi na je da gaisuwa ko shuka mutuwa take ruwa ya wata ruwa. Assalamu ala nurin tuja wanda baya mantuwa a garin kwakai dutsen Safa da ruwan Zamzam mai tsartuwa. Ya tafi. Tabaraka Allah zalula wanda ya yi sama wa gaba ɗaya. Mutane kai ke da biyu, wasu komai su da ɗai Sarmada rabbi mata yi kana da su da su Fatima binta Zahara. Ya take.
Gaisuwa ko shuka mutuwa take ba a yi mata baiwa. Assalamu ala nuri wanda baya mantuwa a garin kwakai dutsen sama da ruwan Zamzam mai nantuwa.
Tijjani fardi gaida ke wani wala kana mai farin gani. Abul Abbas muna kabar marzakul a'la mutafannuni. Na sa shan Abdul Qadiri har jami'ar gaibi akwai wani. Arhama Shehu nake nufi kakan sirri mai haidara. Ya annabin Adam da Hauwa ka fi kaliwa matsayi. Musa ya ce sai ga Allah a ƙarshe su ne waye. Kai ko annabi ka ga Allah da shi har gaisawa kai. Annabi mai koren bayani mai sai sa gafara.
Ya tafi.
Ya tafi.
Gaisuwa ko shuka mutuwa take
Farfarar ka guda 17, kwana suwar ka akwai fara, fara kyau wuce farfara. Sumar ka akwai fara, fara kyau wuce farfara. Sumar ka akwai fara, farfarar ka guda 17, ma'ana sumar ka akwai fara, kuma gashin kan bai ta kuɗe ba, idan kira shi da warwara. Ya banzan duka duniya, da nuna mutane ka kira, duk wanda bai san rahama, to idan ka kira shi ya dan kira. Ya tafi.
Ko shuka mutuwa take ba a yi mata
Ni ma ni ba zan kira ba, za na tabo ne da ka kira. Kowa kuma shan za mu gana, ko ka cikin kogon Hira. Kowa wajen nan da ka huta, sanda za ka yi hijira. Ko a Madina tuwacce an kewa laƙabi da Munawwara.
Ko shuka mutuwa take.
Hanya ɗaya ban sai na hunawa ya yarda da kai bai tsira ba. Ya yarda kai masa addu'a, ka ce masa kun bai zama ba. Faɗa mana wanda ja da kai, ya samu rabo bai tuba ba. Sallallahu alaika wai yawan nasi a cikin kira. Asarar annabta annabi daga kai aka danna kararrawa, ma'ana daga kanka an riƙe babu risala sabuwa. Kai ne ka ishi duniya, na ji Allah ne maka gaisuwa. Sannu isai ka isa baiwa ta fara. Sai da Aisha ke nufi Alhumairatu mai baba fari. As-Siddiqul Akbar, ni ganin ka nake yin marmari, shi yasa na biyo gun Aisha Ummul Mu'minin.
Gida da kasan gida kakar su Hassan da Hussein fa uwa na batulu matattara. Idan ana waje ta ba mai Madina Munawwara, ta ina annabi zan biyo, ina so dai takakkiya.
Annabi Mujtaba, mai Madina Munawwara, ta ina annabi zan biyo, ina so in takakkiya.
Bismillahi ya rabbal wara, al-musawwir, Allah ka isa, masanan masana ka sanar da ni, a gaban ka na durkusa, ilahi baka da na biyu a wajen kyauta da cikar isa, sarauta ban ba ta kawa, sunan ka kawai shafaffiya.
Ana mi Mujtaba, mai Madina Munawwara, ta ina annabi zan biyo, ina so
Tsira da aminci rabbuna, sannan wanda ba su da adadi, nika su ga mai babban hali, salatin ya zama sarmadi, roƙon da nake yi a hadi, kai ta yau madadi gun Ahmadi, soyayya in ba ta saba, ku kira ta kawai watsatsiya.
Annabi Mujtaba, mai Madina Munawwara, ta ina annabi zan biyo, ina so ne takakkiya.
علي وصحابه اللهم وأزواجه، سيدي عبد الله سادشي، سيدة أمينة أمه ولا سنين سره بدعة الرسول بقوله، ƙaunar da nake maki faɗuwa, Allah sa ta zamo karɓaɓɓiya.
Ana mi Mujtaba, mai Madina Munawwara, ta ina annabi zan biyo, ina so ne
Annabawa, imamawar salawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
Fiyayyen annabawa, imaman mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
Waje dukkan annabawa, wallahi suna da girma, a girman annabi ya fi nasu. A cikin duka annabawa, wa Allah ya haɗa sunansa da nasa duk cikinsu? Tambaya ce nake a cikin duka annabawa, wa Allah ku sarki yake wasalati gaba ɗayansu? Kuma dukkan annabawa, Allah kai tsaye ya tashi zai faɗi sunayensu. Wace masu ya Adam, wace masu ya Musa, wace masu ya Isa, wace masu ya Nuhu. Amma sunayen annabi bara ku ji yadda yake kira su. Ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Annabi ne harisun rasulillahi kai ne alaikum sayyidul islami, ya anan na'imi, ya sahibal maqami rasulillahi kana gaban su biyayyan annabawa.
Imaman mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
Kuma dukkan annabawa, waje dukkan annabawa, wallahi suna da kyawu, amma na annabi ya fi nasu. Ƙarshen kyawu da Yusuf a mata sai ku a ce Bilkisu. Duk cikin kyawun ka ne annabi aka ɗiba aka wasu. A ya shafan zakiya, nurin lahi kana gabansu. Musahi wala Salati an jamilun jaddu gausu biyayyan annabawa, imamun mursalawa, shugaban sahabawa. Kuma dukkan mursalawa, kuma dukkan mursalawa, wallahi suna da suna, amma na annabi ya fi nasu, sunan annabi ya fi nasu, domin sunan Muhammad, fasalin sunan Muhammadu shi aka duba aka yi jikinsu, yayyan annabawa.
Imamun mursalawa, shugaban sahabawa, masoyan auliyawa.
Kuma dukkan mursalawa, waje dukkan mursalawa, wallahi an ba su sako, amma na annabi ya fi nasu. Wani Injila ya samu, wani Zabura ya samu, Qur'ani aka baka an hana su. Wani an aiko shi gari, wani iyakarsa yanki, wallahi saƙonka ya fi nasu. Mustapha, kai duniya ne da abin cikin ta gaba ɗayansu. Shakun tumuban Alƙasim, annabi mai laƙabi da Yasin. Gani na zo kamar bilesin Rasulillahi bila kiyasin. Annabi ni gun ka zan sha, annabi ni gun ka zan sha, a dama an ce kullu nasi. Habibi gani tube, ana zo gunka kamar diresi. Allahumma asturna bijahi inda kasiri Yasin. Yayyan annaba.
Imamun mursalawa, shugaban sahabawa, masoyan auliyawa.
Annabi dukan halitta, sai dukan halitta, annabi kai ne sanadinsu. Waliyai annabi ne jikokin ka zan kira su. Sahabbai a zahiri matsayi na nubuwar shi ka fi su. Annabawa a zahiri matsayi na risala da shi ka fi su. Kuma dukkan mursalawa annabi kai ne shugabansu. Lokacin da ka Isra'i a nan ka gwada masu matsayinsu. Annabawa gaba ɗaya sun taru a Baitul Muqaddisu. Mursalai ulul azami minar rusuli suna gabansu. Ga Annabi Musa nan, ga Annabi Isa nan, ga Annabi Nuhu nan, ga Annabi Ibrahim da Annabi Adamu mahaifinsu. Jibrilu ya ce da Ɗaha Rasulillah, kai za ka ja su. Kuma dukkan mursalawa ƙarshen saman bakwai, daga nan baka ƙara ganin ɗayansu. Annabi kai ka wuce can, annabi sai da ka kai can, annabi kuma ka shige can, annabi kaga wanda ke can. Kuma sannan kun yi zancen da ba su sani ba gaba ɗayansu. Sai ni bayan buraga taka ɗaiɗai kana gabansu. Sadauki ɗan sadaukai, sadauki ɗan sadaukai, mai sulke da baka da masu kafiran Maka har Madina, annabi kai kai ajalinsu. Waɗanda suka yi saura a hanyar Allah ka daidaita su. Waɗanda suka yi tuba ka karɓi haraji a wajensu. Annabi dole a bi ka, tilas a bi ka, dole dole a bi ka, in kuma an ƙi a bar fasu, biyayyen annabawa.
Imamun mursalawa, shugaban sahabawa, masoyin auliyawa.
Kuma dukkan mursalawa, duka mursalawa, wallahi suna da haƙuri, amma Wani al'ummar sama du'a'i yayi a kai kife su. Wani ruwa an ka turo wa al'ummarsa ya hallaka su. Wani iska an ka aiko wa al'ummar ta zama ajalinsu. Wani ruwa ne ya dare da sun kai shi ya mamaye su. Wani korafi ne ya ɗauke shi al'ummarsa su aka bar su. Mustapha, kai ka ce a bar mu a dan haƙurin ka ya fi nasu. Da kowa ya sani laifin da muke yi ya fi nasu. Sayyidin sabirina, gatan Salman Farisu, gatan marasa gata, masu gatan ma kai ne gatan su. Mukami kan mukami, mukami kan mukami, a duka mukamai kana saman su. Kurwatul wasu kasira da dole na fifita ka kansu. Domin duka mursalawa annabi kai nan ka ne, ya Rasulallahi, ka girme su. Waye farkon halitta a tun kafin kai wata da shamsu? Waye ya bauta wa Allah a tun kafin Adamu da shi su? Waye ya ji annabawa sallah a Baitul Muqaddisu? Kuma waye ya ga Allah a cikin duka mursalawa? Wai waye ya ga Allah a babu hijabi a tsakaninsu? Kuma sannan sun kazanta zantukan sirri a tsakaninsu a cikin duka mursalawa. Tambaya ta ta ƙarshe, waye ranar kiyama al'ummarsa shi zai cece su? Safiyayyen annabawa. Kan yayan annabi ya kamata wasa takunkumi, duka mai zagin su tazaran mu da shi mita 100.
Yayan annabi ya kamata mu sa takunkumi,
Duka mai zagin su
tazarar mu da shi mita 100.
Kai yayan annabi ya kamata mu sa takunkumi, duka mai zagin su tazaran mu da shi mita 100.
Kan iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi, duk mai zagi tazarar mu da shi mita 100.
Na mace Allah wanda shi ya yi mutum ya yi tinkiya, ya yi teku a kwance bishiyoyi ko suka tsaitsaya. Kuma shi ya yi rana in ta ko aikin ta take waya. A maka ya yi ɗaki in ka je shi fa sai ka zagaya.
Iyayen annabi ya kamata sa takunkumi, duk mai zagin tazarar mu da shi mita 100.
Kai yayan annabi ya kamata sa takunkumi, daga mai zagin su
Tazarar mu da shi mita 100.
100.
Kan iyayen annabi ya kamata sa takunkumi, duk mai zagi tazarar mu da shi mita 100.
Na mace Allah wanda shi ya yi mutum ya yi tinkiya, ya yi teku a kwance bishiyoyi ko suka zaizaya. Kuma shi ya yi rana ita kuwa
Aikin ta take waya.
A makaye ɗaki in ka je shi fa sai ka
zagaya. Kan iyayen annabi ya kamata
Kamata sa takunkumi,
duk mai zagin tazarar mu da shi mita 100. Iyayen annabi ya kamata sa takunkumi, kan iyayen mu da shi mita 100.
Wannan lamarin shugaba daga fada ai haƙuri, wanda koke yin wannan zancen shi mal'uni ne, domin zagin iyayen annabi kafirci ne. Ko gaya masu cewa wato mu da su ba ruwanmu da su, wato ba ruwanmu da su, a tsaye suke koko a tsungune.
Kan iyayen annabi ya kamata mu sa
Mujita ba. Mai zagin iyayen annabi bai zamo ɗan hauku ba. In ka ce mai tsinanne ne ba sharri kamar sa ba.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Tazarar mu da shi mita 100.
Mai san rigima da Allah shi ya zagi shehunai. Mai san rigima da Allah shi ya zagi muminai. Wani gefen za ka ga 'yan uwa masu zagi shehunai. Amma 'yan uwana, amma 'yan uwana, ku biyo zancen nan, zancen nan da nai, babu mai zagin su, babu mai kare hakinsu sai dai yana a muminai.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Mai zagi tazarar mu da shi mita 100.
Magi Allah ya tsare ka ya jajja mana kwananka. Alfarmar Shehu Sharif Rabi'u da alƙiblarka. Na tsaya a gaban ka ne da neman ne albarkarka. In na ce maka kai ne shi lamarin haka ne.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Duk mai zagi tazarar mu da shi mita 100.
Kowa ya bi dole a bi shi, zance daga mumini, wato zancen manzan Allah sai ya dille kaunai. Ɗan uwana ya wato madiyin nan ya bi Sharifi Rabi'u ɗan Usmani. Kar ku manta idan duniya sharifi ya masa rawani.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Duk mai zagin su tazarar mu da shi mita 100.
Kan lamari wato ɗan uwa ta kan soyayya, duk ya daɗi kuma baya yin soyayyar dariya. Ya Allah sarki, ya Ubangiji na sarki, Rabbu mai wadadiya, ya daɗa maka imani sannan ya daɗa maka lafiya.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Duk mai zagin su tazarar mu da shi mita 100.
Halin Lakwajawi mai zaka ce kan wannan shi'iri? Na gade kana kallon lamari, na gade kana kallon wani wato sabon lamari. Wanda shehi ya ɗauko, wanda shehi ya ɗauko ya kamata mu samu ma guziri. Don ma'aiki ya yi farin ciki da mu a dukan gari.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Duk mai zagin su tazarar mu da shi mita 100.
Wata mai zagin su tazarar mu da shi mita 100.
Kai iyayen
Nazari na za mu ƙara ya haure 100. Ya ƙara rawa ko 1000 ba ɗari ne mai.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Duk mai zagin tazarar mu da shi mita 100.
Musa ne ja kai ma ya kamata je kai isu. Tunda na san dai akwai lamari wanda a zuci ka kunsu. Tunda dai bege ake yi wa wacce dai kake ta so. Dan Allah da manzan Allah ne ƙara su.
Ya kamata mu sa takunkumi.
Kan iyayen annabi ko mu dai shiru da za ya yi, ya kame baki kan shugaba da ake ma wahayi. Dan Aminatu baban, kan Aminatu ko Abdullahi dai mu bar san ra'ayi. Mu daina faɗin mummuna batu mu yi. Malam, mu daina faɗin mummunan batu a kansu da yanayi.
Kai iyayen annabi ya kamata mu sa takunkumi. Duk mai zagi tazarar mu da shi mita 100.
Madini ma zancen da zan kanka tabbas shugaba. Allahu ya ƙara ma, Allahu ya ƙara ma, Allahu ya ƙara ma jagoranci don mu Ba. Alfarma da Sharifa Rabi'u ɗan Aisha da Usman Baba. Allah sa wannan nauyi ya zan ba za ka iya ɗaukan shi ba.
Iyayen annabi ya kamata mu saka
Allah ya tsaya maka don mutuncin ma'aiki shugaba, ya zama kullum madihi na kai ta ci gaba. Addu'a fa nake yan uwa, ban ji kun ce min je amin ba. Ko du'a'in nan a gare ku bai zamto haku ba.
Iyayen annabi ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki. Tazarar mu da shi mita
Na ziyara na tafi a cikin ladabi. Ni ɗan yaro ne amma mai san annabi. Yi min addu'a na kasance ɗalibi. A cikin baitoci shehana ma in bar jiri.
Ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki. Tazarar mu da shi mita 100.
Kan yabon annabi ko soyayya mun tattaru. Ɗan uwa, ya kamata ka gane ba maganar wai shekaru. Soyayyar ita ce, soyayyar za a yi yan uwana, sai mu ƙirƙiru wasu kalmomi mu gayawa annabi shi ne zakiru.
Dan iyayen annabi ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki. Tazarar mu da shi mita 100.
Allah ya daɗa maka hikima domin almujita ba, kai ma ya sa ko yaushe kai ta ci gaba, ya zamanto ƙofar Annabi Muhammadu baka bar ta ba. Allahu ka amsa, amma ba dan na yi ba. Allahu ka amsa, Rabu, ba dan na isa in yi ba.
Dan iyayen annabi ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki. Tazarar mu da shi mita 100.
Abuwa da Sharifi Sada, na san kana ba mu ya gaji, ni ma na ga ba zan burge ba. A gaje muke kun san kana Kaduna akwai tafiya, ku mana abuwa da kai da Ali ba za gida uba ba.
Ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki. Tazarar mu da shi mita 100.
Na ji ai haka ne ya masoyan Annabi angon Hamsa, wato kwakwade kan bari begen har kuma karasa, duk da na ga akan ka har wata bakar leda ma kasa, na ɗauka za ka ce a kwana, wato dai a ƙarasa.
Ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki.
Na san Kaduna da nisa, amma bai kai garinmu ba. Daga can na taso yan uwa, ba daga Katsina ba. Na zo ne don hidimar mai ƙaunar almijita ba. Bai kamata a ce wai ka zo nan baka kwana a ba.
Ya kamata mu saka
Sa takunkumi. Daga Kaduna da Jos ma nisan ta bai kai na garin ba. Kaduna da Jos nisan ta bai kai na garin ba. Daga Kaduna zuwa Abuja in ka ga ai Abuja garin awa 5 ne cin bawa.
Ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki. Tazarar mu da shi mita 100.
Lalle wannan Ubangiji ya maka ilhama, ya zo ne domin ƙaunar mahaifin Fadima. Amma na gode Ubangiji na sarkin rahama, ya daɗa maka imani domin mahaifin Sa'ima.
Ya kamata mu saka kunkumi duk mai zaki. Tazarar mu da shi mita 100.
Na gane abin da kake so Ke a dakata, to ba komai alfarmar shugaba na halitta.
Ban ce sa da kai fa ka dakata, abuwa za ka yi mana mu ba mu je ko
Kaga Malam Aliyu ya kasa ya tsare bai ba. Kun ga Malam Aliyu ya kasa ya tsare bai ba. In na karɓa abin magana kai zan baiwa ka ci gaba. Abuwa ko sharifi shugaba ba zai iya ya gaya maka ba. Shugaba zai takaita ne, yan uwa ne zan yi rakiya. Kar ku ce wai na tafi amma sai da safiya. Na yi roƙon Allah Ubangiji na mai wahadaniya ya tara mu gaba ɗaya gaban khairul anbiya.